Wannan shine Antonio Rudiger, ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wasu kuma suna kiran shi da Malam Umar. A yau za mu duba takaitaccen tarihin ɗan wasa Antonio Rudiger, a don haka ku biyo mu. Sunana Aminu Sani inkiya AS Prince. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu na Facebook, TikTok da ma kuma Telegram da sauransu domin samun ire-iren waɗannan takaitattun labarai da muke kawo muku a koda yaushe. Mu shiga cikin shirin namu na yau kai tsaye. To, wane ne ɗan wasa Antonio Rudiger? Cikakken sunan ɗan wasan shine Antonio Rudiger. An haife shi a ranar 3 ga watan Maris ɗin shekarar 1993 kuma a birnin Berlin da ke ƙasar Jamus, kuma ya kasance ɗan wasan baya na santa da ke wakiltar tawagar ƙasar Jamus a ƙasa, wanda a halin yanzu yake taka leda tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Antonio Rudiger ya taso a unguwar Neukölln da ke Berlin, inda ya fuskanci ƙalubalen rayuwa a lokacin yana matashi. Mahaifinsa Matthias Rudiger ɗan asalin ƙasar Jamus ne, mahaifiyarsa kuwa ta fito daga Saliyo, wanda hakan dalili ne da yasa ɗan wasan yake da alaƙa da nahiyar Afirka. Ɗan wasa Antonio Rudiger ya fara rayuwar ƙwallon ƙafansa tun yana ɗan ƙarami a birnin Berlin, wanda hakan kuma yasa daga bisani ya samu nasarar shiga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasan Borussia Dortmund. Daga bisani ɗan wasa Antonio Rudiger ya fara taka leda a matakin ƙwararru daga shekarar 2011 zuwa 2015 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart, inda ya samu suna saboda ƙarfin tsaron baya da iya gina wasa daga baya. Daga nan kuma ɗan wasan ya samu nasarar tsallakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma a shekarar 2015 zuwa 2017, wanda ya ƙara samun ƙwarewa, kuma hakan ya bashi damar buga gasar Serie A ƙasar Italiya. Daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2022, ɗan wasa Antonio Rudiger ya samu nasarar tsallakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasa Antonio Rudiger a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya samu babban ci gaba. A aikinsa yana taka muhimmiyar rawa wajen cin nasarar manyan kofuna, ciki kuwa har da gasar zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafansa ta Chelsea ta samu nasarar ɗagawa a shekarar 2020 zuwa 2020, da gasar Europa League wanda ta samu nasarar ɗagawa a shekarar 2018 zuwa 2019. Daga bisani ya samu nasarar tsallakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2022, wanda ya samu nasarar koma a matsayin ɗan wasa na kyauta, ma'ana bayan kwantiraginsa ya ƙare tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, bai samu nasarar karawa a shekarar 2022 ba. Hakan ta bashi damar tsallakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta. Idan muka ɗan yi duba ga tawagar ƙasa kuwa, ɗan wasa Antonio Rudiger ya samu nasarar fara wakiltar tawagar ƙasar Jamus ne a shekarar 2014. Ɗan wasan yana cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta tawagar ƙasar Germany da suka samu nasarar lashe FIFA Confederation Cup a shekarar 2017. Ɗan wasan Antonio Rudiger ya sake wakiltar tawagar ƙasar Jamus a gasar duniya ta kofin World Cup da kuma Euro, inda ya zama ɗan wasa mai tsaron baya mai mahimmanci ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Wasu daga cikin nasarorin da ɗan wasa Antonio Rudiger ya samu nasarar lashewa a matakin ƙungiya a shekarar 2020 zuwa 2021, ya samu nasarar lashe gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, kuma ya samu nasarar lashe Europa League tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a shekarar 2018 zuwa 2019 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, gasar zakarin nahiyar Turai tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, gasar La Ligar ƙasar Spaniya tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Copa del Rey tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kofuffuka da dama ɗan wasan ya samu nasarar lashewa da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafansa mabambanta. A tawagar ƙasar Jamus kuwa, ɗan wasan ya samu nasarar lashe FIFA Confederation Cup a shekarar 2017 tare da tawagar ƙasar Jamus ɗin. Salon wasa irin na ɗan wasa Antonio Rudiger ya shahara da ƙarfin jiki da kuma saurin gudu, iya tsalle da kuma dabaru na tsaron baya. A ɓangaren rayuwar sirri kuwa, ɗan wasa Antonio Rudiger ya kasance yana da aure kuma yana da yara. Kuma shi mai magana akan al'amuran gina al'umma ne. Kazalika ɗan wasan ya kasance mai bayar da taimako ne ga ƙasashen da suke fuskantar ƙalubale, musamman Saliyo inda mahaifiyarsa ta fito. Ɗan wasan ya shahara da halin jarumtaka a filin jagoranci, ana yawan yaba masa saboda nuna kishin ƙungiyar ƙwallon ƙafan da yake wakilta. Antonio Rudiger musulmi ne, kuma ya sha wahala a yayin tasowarsa, iyayensa da ma kuma shi kansa, da kuma ƙalubalen da ya fuskanta. Hakan yasa za mu raba wannan aikin zuwa kashi biyu. Wannan zai zama.
Kashi na farko, kuma za mu ɗora muku kashi na biyu in Allah ya yarda. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu na Facebook, Telegram da ma kuma TikTok domin samun cikakkun ire-iren waɗannan shirye-shiryen da muke ɗora muku. Idan a Facebook kake kallon wannan shirin, ka duba wajen comment section, zaka ga link ɗin shafinmu na Telegram. Idan kuma kana kallo ne a shafinmu na TikTok, ka duba bio ɗina, zaka ga link na Telegram, ka je ka yi joining ɗinmu a can. Nagode.